Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Ƙauna wanda Fatima Isa Manu ta wallafa. Bayan tafiyarsa da wata 2, Baffa ya bijiro min da zancen aure, wai yayi min miji. Nan na ce ni fa akwai wanda nake so, kuma idan ya dawo zai turo a yi magana. Alƙur'an baki isa ba. Ni zaki tozarta a idon duniya don malafar gidanku? Ai kuwa gobe Alhaji zai zo a ɗaura muku aure. Dan ya biya sadaki ma 100,000, kuma wallahi sai kin aure shi. Nan na fara kuka, inna na taya ni. Cikin dare na sulale na gudu daga gidan, ban sanarwa da kowa ba, kuma babu wanda ya san inda na je har yau. Ina cikin gudu na ji an ɗauke ni, ban san inda nake ba. Sai washe gari na ganna a kan gado. Da mamaki nake bin ɗakin da kallo, kafin na sauke idanuna a kansa. Yana sakar min murmushin nan nasa mai ɗauke min hankali da tunani. Ya buɗe baki ya ce, "Jannata." Ban amsa ba sai ma cewa da na yi, "Yaushe ka dawo?" Tasowa yayi ya zauna a kusa da ni, ya kama hannuna ya riƙe yana cewa, "Jiya da daddare na shigo garin, kawai sai na ji ina so na ganki. Ban isa gidanku ba, na ganki a hanya kina gudu cikin dare. Ina za ki haka?" Kuka na fashe da shi ina cewa Baffa ne zai min auren dole shine na gudu. Ban ga ɓacin rai a tattare da shi ba sai ma cewa da yayi, "To me yasa baki yarda ba?" Na ce saboda akwai alƙawari a tsakaninmu. Murmushi yayi wanda ban gane me yake nufi ba ya ce, "Haka ne, tashi ki watsa ruwa sai ki ci abinci." Daga haka ya fita daga ɗakin. Numfashi ta sauke, idanunta na zubar da ƙwalla. Ta kalli Safira ta ce, "Safira, kin san menene ya faru?" Girgiza kai Safira ta yi alamun tana son ci gaba da jin labarin. Janna ta ce, "Zama muke yi a gidan tamkar miji da mata." Da sauri Safira ta ce, "Ban gane ba Janna, aure kuka yi?" Girgiza mata kai ta yi ta ci gaba da bata labarin. Tun lokacin da ya kawo ni gidan a ɗaki ɗaya muke kwana mu ci abinci tare. Tun ina nuna masa kar ɗan ya shiga tsakaninmu, har na daina damuwa don na ga shi bai ɗauka wani abu ba. Ana haka wata rana Sagir ya shigo da shi ba lafiya. A ruɗe na nufo su ina cewa, "Me ya faru da shi?" Sagir ya ce, "Ciwon ciki ne yake damunsa. Ki haɗa masa ti da lemon tsami, idan ya sha zai warke, bar na je na dawo." Gyaɗa kai na yi na nufi kicin da sauri na haɗa masa ti ɗin don dama ya koya min yadda ake amfani da gas. Na haɗa masa, na ɗauko lemon tsami a firij na matsa masa na fito. Sai dai baya falon, yana ɗakinsa. Hakan ya sa na bi shi ɗakin don na kai masa. Yana tsaye daga shi sai gajeren wando. Da sauri na ajiye ti ɗin don tunda nake da shi ban taɓa ganin sa haka ba. Na juya da sauri zan fita ya kira ni. Cak na tsaya na gagara motsi. Zuciyata na dukan uku uku. Ina ji ya tako inda nake ya tsaya dab da ni. Hannu ya saka ya zagaye cikina ya ɗaura kansa a kafaɗata. Ya fara shinshinar wuyata. Da sauri na zame jikina na ce, "Saif, ka manta ba kyau? Kuma ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa ni ba har sai mun yi aure." Bai ce min komai ba ya jawo ni jikinsa yana saka hannu ya kashe wutar ɗakin. A wannan daren rabin rayuwata ya canja. Ya tashi daga budurwa zuwa budurbazar. Na tashi daga macen da take killace kanta zuwa ballagaza. Na tashi daga Saliha zuwa karuwa. A wannan daren na yi kukan da ban taɓa yi ba. Na yi da na sanin guduwa daga gidanmu, kuma na yi Allah wadai da ni ya fi sau biliyan. Bai bar ni ba har sai da ya zubar da kishinsa, ya taimaka min na gyara jikina, sannan ya bani magani na sha na kwanta baccin azaba. Tun daga wannan ranar ya mayar da ni kamar matarsa. Duk lokacin da ya jiyo kishinsa sai ya zo kaina ya sauke. Tun ban saba ba har na saba da shi, don kullum cewa yake zan aure ki, ni ne mijinki, ko na kasance da ke ai ba matsala ba ne. Sai dai ba nan gizo ke saƙar ba. Wata rana ya zo da daddare a buƙace, na bijire masa na ce san ban yarda ba. Ai kuwa muka yi kace-kace da shi. Daga ƙarshe ya kore ni daga gidansa. Ni kuma na fita ba tare na sake waiwayarsa ba. Ban tsaya a ko'ina ba sai a cikin wannan gidan. Zuwa na nan gidan na fara sabuwar rayuwa, na manta da wani Saifullahi. Sannan na manta da ina da wasu iyaye. Na zaɓi na killace kaina daga aikata zina. Na zaɓi wahala. Sannan kuma na gane illar rashin bin umarnin iyaye da biye wa saurayi. Ta ƙarashe ba da labarin tana kuka mai cin rai. Safira ma kuka take yi sosai. Cikin kukan ne Safira ta ce, "Janna, kin biye wa saurayin da ba shi da tabbas." Safira, ni ma na sani kuma na yi da na sani. Kuma na gane kuskure na. Duk da a ƙurarren lokaci na gane. Goge hawayen fuskar ta Safira ta yi, tana matsowa kusa da ita ta riƙe hannunta ta ce, "Ba a ƙwararren lokaci ba ne Janna. Za ki iya gyara gobenki idan kin amince." Ta yaya Safira? Ki koma ga iyayenki, ki nemi yafiyarsu. Ina mai tabbatar miki da cewa Saifullahi zai dawo yana roƙon ki gafara. Insha Allah. Kafin Janna ta ce, "Safira, saura naki."
Dariyar da ya fi kuka ciwo Safira ta yi ta bata labarin ta tas tun daga farko har ƙarshe. Janna ta yi kuka na fitar hankali jin labarin Safira. Sai ta ga ai nata ba komai ba ne, ashe nata nafila ce. Kafin ta dubi Safira da ta zuba mata idanu babu hawaye a fuskarta ta ce, "Safira, ina Haris?" Janna kenan. Da zan ga Haris da na fi kowa murna a duniya. Lallai Allah yana jarabtar bawa don ya gwada imaninsa. Duk da irin halin da kika shiga, amma kin ƙi ki aikata abin da ba daidai ba. Janna ta faɗa tana jinjina kai. Sai kusan ƙarfe 6 na safe suka kwanta bayan sun yi sallar asuba. Haka rayuwar Janna da Safira ya ci gaba da tafiya har kusan watanni 3. Sun koma tamkar 'yan biyu. Duk inda ka ga ɗaya to za ka ga ɗaya. Rayuwarsu abin sha'awa. Maza sun musu tallan kuɗi da yawa don su ba da kansu amma sun ƙi. Ana haka ne wata rana Janna ta fita da sassafe zuwa wanke-wanke. Safira kuma ta ce ta gaji. Tana sanye da hijabi wanda shi kansa ya koɗe ya yi datti sosai. Ta fito wajen gidan tana tsaye. Wasu motoci guda uku ne suka tsaya a gabanta. Wani mutum ne ya fito ya tsaya a gabanta ya ƙare mata kallo kafin ya ce, "Aiki zaki mana. Nawa za ka biya ni?" Murmushi ya yi mata kafin ya ce, "Kuɗi ba matsala ba ne muddin za ki iya aiki mai kyau. Sai na ji nawa za a biya ni kafin na yarda. Idan na ji inganci kafin na yi, zan baki 5M. Ya yi kaɗan." Da mamaki ya kalli yarinya ƙarama da son kuɗi, amma sai ya ce, "Iya shi za mu baki idan kin yarda mu je, idan baki yarda ba kuma shi kenan." "Ƙara wuta, ban yarda ba." Safira ta faɗa tana duba-duban Janna don yau ta daɗe. Kuma ga bonanza ya zo na kuɗi, ta tabbatar idan ma suka yi aikin aka biya su, shi kenan su da talauci ya ƙare. Idan aka biya su miliyan 10 za ta ba wa Janna miliyan 5, ita ma ta ɗauki 5. Tana tsaye har mutumin ya dawo ya ce zai ba ta miliyan 10. Ganin Janna bata dawo ba ne yasa ta ce bari ta je kawai, idan ta gama aikin sai ta dawo. Safira ta ƙarashe ba su labarin tana kuka. Ba ita kaɗai ba, hatta Dad sai da ya goge ƙwalla. Umma kam kuka take yi sosai. Umma Fauziya ma sai da ta tausaya wa Safira. Saifullahi kam shiru yayi ya zuba mata idanu. Ga tunanin Janna da yake yi, don tabbas ita ce ba wata ba. A hankali ya tashi ya fice daga ɗakin jikinsa a sanyaye. Ita kuma ta bi shi da kallon tuhuma. Dad ya mayar da dubansa zuwa ga Fauziya yana cewa, "Kin ce kina nema na." Saurin girgiza kai ta yi, don yanzu ko ta tona asirin babu abin da zai faru. Don Dad ba zai aure ta ba, tunda ya ji labarin yadda take. Kafin ta ce, "Am dama zuwa na yi na yi muku Allah ya tsare gaba." Dad ya amsa da amin. Da sauri Umma Fauziya ta fita, ko bari su haɗa idanu da Safira ba ta yi ba. A waje ta tarar da Saif yana zaune ya zabga tagumi. Da sauri ta fice daga hospital ɗin. Bayan wasu awanni, Dad na zaune a falo shi da Umma suna ɗan taɓa hira. Dad ya ce, "Amina, a labarin da yarinyar nan ta ba da baki ɗauki wani abu ba?" Shiru Umma ta yi kafin ta ce, "Gaskiya ban fahimci komai ba." Kuma sai ta ɗan yi shiru kafin ta ɗaura da cewa, "Kamar Saifullahi da ta ba da labarin shine ɗanmu ko?" Murmushi Dad ya yi tare da jinjina kai ya ce, "Ni ma haka nake gani. An ce ba kyau zargi, amma ni ina zargin ɗanmu. Kenan yaron nan ya daɗe yana aikata ba daidai ba ba mu sani ba? Amma Saif ba zai yi haka ba fa. Ku dama iyaye mata ai ba isa a faɗi laifin ɗanku ba. Ai shi kenan, ni kam zan yi bincike daidai gwargwado har sai na gano gaskiya." "To shi kenan, Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin idan da gaske kike." Shiru Umma ta yi don yanzu laifin zai dawo kanta. Dad ya ce, "Ni kam ina ‘yan uwanki ne? Su waye kenan?" Umma ta tambaya da mamaki a fuskarta. "Hafsa da Maimuna mana." Taɓe baki Umma ta yi tana cewa, "Ka kira su mana, ai na ga matanka ne ko? Kai za ka fi ni sanin inda suke." Daga haka ta tashi ta nufi ɓangarenta don dama yau ba girkinta ba ne, na mom ne. A ɓangaren mom tana zaune har aka gama checking ɗin result ɗinta likitan ya dawo. Da ido ta bi shi har ya zauna ya miƙa mata takardar gwajin ya ce, "Hajjaju, na yi iya bincike na amma ban fahimci komai ba. Na yi miki general check-up amma wallahi babu abin da yake damunki." A hargitse ta ce, "Ta yaya za ka ce babu abin da yake damuna? Duk irin tsutsar da nake fitarwa ta gabana? Ko nawa kake so ka faɗa zan biya ka don a san abin da ke damuna." Murmushi likita ya yi kafin ya ce, "Hajjaju, sai dai ko za ki je wani asibitin tunda ni na gagara." Wani tsaki ta buga tana ɗaukar jakarta ta fice tana cewa, "Aikin banza, dama baka san komai ba." Wani asibitin ta nufa amma amsa ɗaya aka bata cewa lafiyar ta ƙalau. Haka ta jera hospital kusan biyar, amma duk sakamakon iri ɗaya ne. Daga nan ta nufo gida lokacin ƙarfe 7 na dare. Tana sanya ƙafarta a falon Dad da ke zaune ya rufe hanci yana miƙewa tsaye yana kallon ta ya ce, "Wai ke wani irin wari kike yi ne haka?"
Shinshinar kanta ta yi, ta ji babu komai kafin ta ɗago kai ta ce, "Ni fa bana jin warin komai, sai dai ko hancinka ne." Bai ce komai ba, ya fice daga falon ya koma ɓangarensa, har lokacin yana rufe da hanci. Zama Mom ta yi tana nazari, a fili ta furta, "Ko dai na je gurin boka ne gobe?" Haka ma za a yi, goben zan je. Momi ko da suka gama waya da Fauziya, bacci ne ya ɗauke ta mai daɗi. Tana farkawa Radiya ta shigo tana faɗin, "Momi, ashe Saif bai mutu ba, hatsari kawai suka yi. Kuma Sagir ne ya ji ciwo aka harbe shi." A zabure Momi ta miƙe tare da cewa, "Bai mutu ba?" Cike da murna Radiya ta ce, "Eh wallahi Momi, bai mutu ba. Zo ki ga hamdalar da nake yi. A garin yaya, kenan ba su kashe shi ba? Kuɗi na kawai suka karɓa amma babu abin da suka yi mun?" Ba tare ta san maganar ta fito fili ba, ta ji Radiya na cewa, "Momi, da sa hannunki a ciki ko?" Da sauri ta ce, "A'a, na ji ɗazu kin ce ya mutu ne, shi yasa abin ya bani mamaki." Murmushi Radiya ta yi ta ce, "Ok, shikenan. An jima zan je duba matar tasa don tunda ta zo ban je ba." "Ni ma ban je ba, kin ga sai mu je tare ko?" "Ok, to shikenan." Daga haka Radiya ta koma ɓangarenta. Safira ko tun bayan da suka dawo daga asibiti bata sake sanya shi a ido ba. A ɗaki ya barta bai dawo ba. Gashi yanzu har kusan ƙarfe 9 na dare. A fili ta ce, "Ko ina ya shiga?" Saukowa ta yi daga kan gadon ta nufi ɗakinsa. Duk da ranta a ɓace yake, amma hakan bai saka ta taji ba ta son sa ba. Da sallama a bakinta ta shiga ɗakin nasa. Yana kwance a kan gado ya limshe idanu. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane cewa ba bacci yake ba. Gurin gadon ta isa ta zauna a kan bedside tana cewa, "Saif, tun ɗazu baka sake duba ni ba." Bai kula ta ba kuma bai nuna ya ji ba. Ta ci gaba da cewa, "Ina maka magana amma ka yi banza da ni. Kin ga, ki tashi ki fita, ina neman hutu ne." Jinjina kai ta yi kafin ta ce, amma bata ƙarasa ba ya daka mata tsawa a fusace wanda ya sa ta miƙe babu shiri. Tana nuna kanta da hannu ta ce, "Saif, ni? Idona da bacci." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Eh, ke ɗin." Kai ta gyaɗa tana murmushin da ya fi kuka ciwo, ta juya ta fice da sauri daga ɗakin. Tana buga ƙofar da ƙarfi. Ɗaga ido yayi ya kalli ƙofar yana jan tsaki. Ɗakinta ta shiga tana faɗawa kan gadon ta saki kuka mai cin rai. Kanta ta fara tambaya. Shin na masa wani laifi ne? Idan ma fushi ne, ni ya kamata na yi ba shi ba. Amma sai ga shi ne yake yi ba tare da wani ƙwaƙƙwaran hujja ba. Kuka take yi sosai kamar wacce aka aiko ta yin kukan. Ta daɗe tana kuka har sai da kanta ya soma ciwo kafin ta haƙura. Baccin wahala kuma ya ɗauke ta. Bayan ta fita shi kuma ya tashi daga kwancen da yake ya zauna. Shiru yayi yana kallon agogon da ke manne a ɗakin, wanda ke nuni da yanzu ƙarfe 10 dare da rabi. Saukowa yayi ya nufi ban ɗaki. Minti kaɗan ya fito jikinsa na ɗigar ruwa, alamun wanka ya yi. Wajen wardrobe ɗinsa ya je ya ɗauko gajeren wando da jallabiya fara ya zura. Sannan ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Bayan ya idar ne ya zauna ya yi addu'o'i sosai kafin ya hau kan gadon ya kwanta. Mintuna kaɗan bacci ya ɗauke shi. Washe gari tana tashi ta yi sallah ta yi wanka. A gaban madubi ta tsaya tana kallon yadda fuskarta ta kumbura. Idanunta sun yi ƙananu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ta sha kuka babu laifi. Sanin cewa ba ta da kaya ne ya sa ta ɗauki jallabiyar da ta sanya jiya ta maimaita. Don dama jiyan kaya za su je siyowa aka tare su a hanya. Gyara ɗakinta ta yi ta fito waje. Kallon ƙofar ɗakinsa ta yi tana jin kamar ta shiga, sai ta ji kamar kar ta shiga. Wucewa ta yi ta nufi kicin ko za ta samu abin da za ta dafa. Buɗe ƙofar ta sannan ne kicin ta yi, ta ga komai akwai na kayan abinci. Firij ta duba ta ga su kayan miya ne har da nama da kifi. Shiru ta yi tana tunanin me za ta dafa. Kunna gas ta yi ta wanke tukunya tana mai ɗaurawa kafin ta saka ruwan. Sauri-sauri ta yi, ta gama girka jalof ɗin spaghetti wanda ya sha kayan lambu da kifi. Ƙamshi sai tashi yake yi. Ɗaukar wani warmers ta yi ta zuba kafin ta haɗa ruwan shayi ta zuba a flask. A dining ta ajiye ta koma kicin ta gyara komai. Kafin ta fito ta zauna ta fara cin abincin duk ranta a jagule. A hankali ya fara fitowa daga ɗakinsa, waya manne a kunnensa. Yana sanye cikin shadda brown wanda ya sha ɗinkin zamani. Ya ɗaura agogo a hannunsa. Gashin kansa sai walƙiya yake yi. Ga ƙamshin turaren da yake tashi daga jikinsa. Ɗaga ido ta yi ta kalle shi na 'yan sakanni kafin ta sauke tana limshe ido. Zuciyar ta ji tana mata zafi wanda ta kasa gane ko na menene. Ta sake ɗago ido ta zuba masa. Wayar ya sauke daga kunnensa yana duba inda yake jin ana kallonsa. Idanunsu ne ya sarƙe cikin na juna. Kallo ɗaya ya mata ya san ta sha kuka duba da irin yadda idanunta suka kumbura. Da sauri ta cire nata idanun ta ci gaba da tusa abincin a baki don ba haɗewa take yi ba. Cike da izza ya fara takowa zuwa inda take ya ja kujerar da ke kallonta ya zauna.
Ajiye wayoyinsa ya yi, ya harɗe hannu a ƙirji ya zuba mata ido. "Me ya same ki kika yi kuka har idanunki suka kumbura?" Ya yi maganar yana kallon abincin da ta zuba. "Babu," ta faɗa tana tashi ta zuba masa abincin da tea ɗin. Ta koma ta zauna ta ci gaba da tusa abincin da ƙyar. Cokali ya ɗauka ya fara ci yana faɗin, "Ko dan na miki tsawa jiya shine kika yi kuka?" "A'a, ni ban yi kuka ba," ta faɗa ba tare ta kalle shi ba. "Idan akan na miki tsawa ne, sorry, ba ina nufin na ɓata miki ba ne." Murmushi ta yi ta ɗago kai ta kalle shi tana cewa, "Kar ka damu, na saba da jin wannan tsawar tun ina shekara 15. Tsawar da ta fita kama na ji. Idan kuka ne ko kumburin fuska duk ba sabon abu ba ne a gurina, don kuka ya daɗe da zama abokina." Tunda ta fara har ta gama yana kallonta. Kafin ya ajiye cokalin hannunsa ya ce, "Sorry don Allah. Idan raina ya ɓaci bana iya controlling kaina." Tashi tsaye ta yi ta ce, "Amma a matsayina na matarka ai ya kamata ka san me zaka ce min ko?" Ta ƙara shi tana nufar ɗakinta. Dafe kai yayi ya furzar da iska kafin ya tattare wayoyinsa ya fice daga gidan zuwa hospital don ya duba jikin Sagir. Baffa kam tun daga farkon layin gidansa ya fara hon da ƙarfi har sai da ya isa gida. Da gudu Inna ta fito daga bukkarsu tana cewa, "Waye haka?" Ta faɗa tana zubawa mota ido. Buɗe murfin motar Baffa yayi ya sako yana faɗin, "Ni ne nan Innar Janna. Ai dama mahaƙurci mawadaci. Allah ya dubi zuciyata ya aiko min da mutumin ƙwarai, ya bani mota da kuɗaɗe masu yawa." Inna ta ce, "Baffa, ban gane ba." Dariyar rainin hankali ya yi mata yana faɗin, "Ba za ki taɓa ganewa ba har sai kin ga an zabga miki kishiyoyi uku. Kin ga na cika sunnar annabinmu ko?" Jinjina kai Inna ta yi tana faɗin, "Aure za ka ƙara kenan?" "Ƙwarai kuwa, aure mai daraja zan ƙara. Mata tulika tulika zan aura masu jiki, waɗanda za su yi ki biyu ko ukun ki ma." "To, Allah ya bada sa'a. Amma inda gaske kike kuma duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha aradu." Ke da takaicin halin Baffa Inna ta ce, "Dama shine kamar da yarinyar nan don ka samu kuɗi da mota? Har da zuwa umara ma kuwa. Sanadiyar son abin duniyar ka ‘yar mu fa ta gudu daga gida. Amma duk da haka baka saduda ba?" "Eh, wannan kuma ke ta dama." Ya ɗora da faɗin, "Da alamu dai hassada kike yi min ko?" Inna ta yi murmushi ta ce, "Ai ba zan taɓa yi wa mutum hassada ba, ballantana kuma kai. To me na ƙasa ya samu da zai baiwa na sama? Abin da na saman ya gagara samu mana." Cewar Baffa cike da son jan magana, yana mai turo hularsa gaba. Har Inna ta buɗe baki za ta yi magana ta sauke ido a kan Janna, wacce ke tsaye a bayan Baffa ta sunkuyar da kai. "Janna," Inna ta kira sunanta da ƙarfi da mamaki cike da al'ajabi. Babu shiri Baffa ya juyo yana ganin ta, bakinsa na rawa ya furta, "Fatalwa ta dawo." Kuka Janna ta fashe da shi ta sa gudu ta rungume innarta. Inna ma ta fara kuka tana kankame ta kamar wacce aka ce za ta gudu. Ja da baya yayi yana faɗin, "Lakamtu summa lakamtu." Haka yake ta faman faɗa yana ja da baya. Sai da suka sha kukansu kafin Inna ta zare Janna daga jikinta tana cewa, "Me yasa zaki yi min haka Janna? Idan ma zaki tafi, ai da kin sanar da ni ko?" Sosai take kukan tana jin babu daɗi. Ta ce, "Innata, ki yi haƙuri." Ta ƙara she magana tana sake faɗawa jikinta. Da ƙyar Inna ta samu Janna ta yi shiru kafin ta dubi Baffa wanda ya shige motarsa ya zauna. Ya yi mata ki yana kallon su. Don shi bai yarda cewa Janna bace ta dawo, gani yake kamar fatalwa. Bayan wasu mintuna Baffa ne a gefen tabarma yana faman hayya hayya. Janna tana zaune a tsakiya da fura a gabanta. Inna ta ce, "Janna, ki sha furar mana." "Inna, bana jin yunwa, ba zan iya cin komai ba." Tana mai ture furar a gefe. Baffa ya ce, "Ke," ya kalli Inna. Ya ci gaba da cewa, "Miƙo min ni zan sha." "To kar ta sha ɗin mana, damuwarwa. Da ta fita yawonta wa ya san me ta ci?" Shiru ta yi don ta san halin mahaifin nata tun ba yau ba. Don ya faɗi haka ba wani abin damuwa ba ne. Kafin ta dubi motar Baffa ta kalli Inna ta ce, "A ina Baffa ya samu kuɗi, Inna?" Sakin baki Baffa yayi ya ce, "Ke da kika fita yawon karuwanci ban tambayi ribar da kika samu ba? Sai ni da na nemo halali na zaki tambaya? To a gidan uwarki na samu." Sun koyar da kai ta yi bata kuma cewa komai ba. Inna ta karɓe zancen da cewa, "Kai ɗin ta wani halaliya ka samu?" Tashi Baffa yayi yana karkaɗe jiki ya ce, "Oho dai, ko ma me mutum ya faɗa, ni kam nan gani nan bari ɗumaman mayya, inda mayyar ma kenan, idan kuma ta yi ɗumaman. Sannan ku shirya kafin na dawo za mu bar gidan nan ba don halinku ba." Ya nuna Janna da hannu ya ce, "Baki tashi dawowa ba sai da kika ga na yi arziki ko? Don a ci arzikin da ke ko? Ai duk makircin ku ina sane." Ya juya ya fita abinsa babu wanda ya yi magana. Inna ta dafa kafaɗar Janna ta ce, "Kar ki saka damuwar komai a ranki.
Gyaɗa mata kai Janna ta yi. Inna ta ce, "Kin tambaya ina Baffa ya samu kuɗi ko?" Da sauri ta ce, "Eh Inna." Numfashi Inna ta sauke ta ce, "Wata ɗaya baya wata yarinya Baffa ya tsinto. Mun zauna da ita cikin annashuwa, don yarinyar ba ta da damuwa. Za ku yi sa'anni. Jiya sai baffanki ya zo da mutane wai ana neman ta, kuma duk wanda ya samo ta za a ba shi kuɗi da gida a kai shi umara. Shi ne fa Baffa ya je ya komar da ita aka ba shi kuɗin da mota. Duk da cewa yarinyar ranta bai so ba." Cikin sanyin jiki Janna ta ce, "Allah sarki, har na ji tausayinta wallahi. Allah dai ya sa tana hannu mai kyau. Dan shi Baffa babu ruwansa da inda take, in dai za a ba shi kuɗi babu abin da ba zai aikata ba." Amin dai Janna, lamarin baffanki kam sai Allah. Allah sarki Safira baiwar Allah. A firgice Janna ta ce, "Safira kuma?" Inna ta ce, "Eh, ya naga kin firgita, ko kin santa ne?" Jinjina kai Janna ta fara yi ta faɗin, "Eh, na san sunan dai. Ayya, dama sunan mutane yana zama ɗaya ai. Sai kiga kuma ba mutum ɗaya ba ne." Cewar Inna tana tashi ta shiga ciki. Shiru Janna ta yi ta faɗa duniyar tunani. Lokaci ɗaya kuma hankalinta ya koma kan Safira. Tana son sake ganin ta ko sau ɗaya ne. Don tabbas Safira ta sha wahala. Wasu ƙwalla ne ta ji sun zubo mata. Hannu ta sa ta goge a fili ta ce, "Allah ya sa kina cikin farin ciki Safira." Safira kam tun bayan da ta shiga ɗaki wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Dan jiya ba wani baccin kirki ta yi ba, kuka kawai ta yi. Ba ita ta farka ba sai guraren ƙarfe 10:23 na safe. A hankali ta soma buɗe manyan idanuwanta waɗanda suka gaji da bacci tana saukewa a kansa. Da sauri ta janyo bargo ta rufe jikinta, don daga kan cibiyarta har ƙasa babu kaya. Ta kafe shi da idanu. "Me ya kawo ka ɗakina?" Ta mayar da ido akan akwatunan da suke jere guda 12. Ta juyo ta ce, "Aure za ka ƙara ne?" Dariyar da bai shirya ba ya yi, ya zauna kusa da ita, yana riƙe hannunta ya fara murzawa. "Ai ko auren zan yi ke zan sake aura." Kallon tuhuma take bin sa da shi. "Na ga akwati har 12. Sannan ka ce wani wai ba aure za ka yi ba?" Nan ma murmushi ya yi. "Kayan lefenki ne. Na saka an haɗa miki dukkan abin da zaki buƙata tun jiya. Shine yau na je na ɗauko miki. Amma ba aure zan ƙara ba." Saukowa ta yi daga kan gadon ta cire hannunta daga nasa ta isa gurin akwatin. Ƙare musu kallo ta yi. Kafin ta jawo duk ta buɗe su. Mamaki ne ya kama ta lokacin da ta ga tulin a baya. Ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Kuma na wani ni kaɗai?" Jinjina mata kai yana murmushi. Ya harɗe hannuwa a ƙirji yana kallon yadda zallar murna ta cika ta. Wani ash ta ɗaga ta ce, "Yayi Saif, wannan zai yi wa Janna kyau wallahi." Ɗan murmusawa yayi ya ce, "Ni kam ko za mu je gurin Jannan ki ne?" Da sauri ta jiyo ta ce, "Eh wallahi." Murmushi yayi ya ce, "Amma da alƙawari." Tasowa ta yi, ta koma wurinsa ta zauna dab da shi ta ce, "Ina ji yaya." Murmushi yayi yana kallon laɓata kafin ya ce, "Ke ma aikin sani." Turo baki ta yi gaba ta fara ƙunƙuni. Taɓe baki yayi yana ƙoƙarin tashi tsaye. Da sauri ta riƙe hannunsa ta shagwaɓe fuska ta ce, "To na ji, amma sai mun je mun dawo." Ɗan sosa kai yayi ya ce, "To yanzu tashi ki yi wanka ki shirya. Za mu je gurin Umma ki gaishe ta sai mu wuce ko?" Bai ƙara cewa komai ba ta wuce ban ɗaki tana dariya. Ta ce, "Yanzun nan zaka ga na gama." Ya ce, "To ko dai in zo in taya ki ne?" Da sauri ta rufe ƙofar banɗakin tana dariya ta ciki. Shi ma murmushi yayi ya dawo ya zauna yana tunanin kadda Jannan da yake tunani ce. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.